Mun 'yar auta ta Hafsa.
Hajiya, ni ma ai suna na Hafsatu.
Kai.
Allah.
Allah sarki. Ayyo, yarinya kin ga kin zama autata kenan.
Ba su tafi ba wai wallahi sun tafi. Kina ke da baki baki sun tafi. Hajiya gudun mu wayo. Kai da
Tashi mu shiga.
Wayo Allah hajiya kin bani buledi na ci hajiya kin bani buledi.
Amin alaikum salam. Umma, kin dawo? Umma lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, me ya faru? Wannan wace ce? Umma, me ya faru?
Mun haɗu da mutum mugayen yara.
Garin yaya Umma? Umma, wannan wace ce?
Wannan 'yar albarka kenan. In ba don ita ba wannan 'ya'yan ko kayan nan ba. Tare da ita muke ta taimake ni.
Sannu Umma. Sannu. Sannu kin ji?
So gida.
Ita ta taimaka miki ita wannan.
Da kyar. Na so gida. Ka taimaka ka je ka kai ta gidansu a mota ka ɗauki motar nan.
To ba za a ɗauko mota a kai ki gida kin ji?
Me ya faru?
Lafiya?
Ba ko sun da ke ta ne ita ma?
Ce maka tare muke a cikin mota tare da ita. Kin shiru.
Ko ke ma sun da ke ki ne?
Da ka.
Me ya faru, baiwar Allah?
Kawuna ne. To ni ina wurin matar shi ne ina zaune. Matar kawuna ta tsane ni, ban san mene mata ba. Ta sa ni wanke wanke, share, komi in ta sa ni matan nan ina tsayawa. Amma ni ban san mene matan nan ba, ta dake ni. In kawuna ya dawo ta kwashe magana ƙarya da gaskiya ta gaya mai. Abin da ya sa suka kore ni a gidan. Ina da wani saurayi ne a ƙauyen. To sai ranar sai ya siyo min kaya sababbi, ban ma sa ba. Sai na tafi na je na kai mata na nuna mata. Ta jawo ni tana ta duka na. Tana faɗin cewa na zama karuwa, na lalace. Na je na bi shi a saya min kaya. Kawuna yana dawowa ta gaya mai. Suka rufe ni da duka. Shine a suka kore ni a gida.
Kai, amma wannan mutane mugaye ne.
Allah sarki Hafsa.
Ki shiru, ki shiru. Kin ji ko? Ki yi haƙuri.
Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Nan gida ki ɗauka tamkar gidanku ne. Kin ji?
Na gode.
Ki kwantar da hankalinki. In su ba sa son ki, ai ni ina ƙaunar ki, ina son ki wallahi. Ki zaman ki. Duk lokacin da Allah ya kawo miki miji, ni zan ɗaura miki aure. Ni ne uwanki, ni ne ubanki, kar ki damu.
A'a Umma, bai kai nan ba kuma. Kawai abin da ya dace shine ta zauna ta huta zuwa kwana 2. In ya so sai ki sa ta a gaba, ki kai ta ƙauyen a gaban mahaifan nata, sai ki gaya musu irin kurakuran da suka aiwatar. Daga nan in ya so kya dawo da ita, sai koma menene sai a yi.
Ba za a kai ta ba. Kar ki damu, rabu da shi. Ni ɗin nan zan iya miki komai. Gidan nan gidanki ne. Ki saki jiki ki ta abin da kike so. Kin ji ko? Kar ki damu. Kai ana magana wani in kai ta gidan, an ki a kai ta gidansu.
Umma, ba wai tsananta na yi ko wai ban tausaya mata ba. A'a, ni namiji ne, ina magana da kaifin hankali da tunani. Ko kuma mata ne.
Eh.
Eh.
So ni ba ni da hankali kenan. Ni ba ina hauka kenan. Ban san me nake yi ba, kai ne mai hankali da ka san me kake. Tashi ka bani guri dan ka fara can. Namiji mai hankali. Tana kusa. Magana wani ni namiji ne, kai gunki ne. Manta da shi, kai da hankali ki sanya yaranta. Ki zauna a biki ki zaman ki. Ba abin da ya dame ki, sake ki wala duk faɗin gidan nan naki. Ki duk abin da kike so. Kin ji ko? Allah Ubangiji ya kawo miki mijin aure. Ni na ɗauki nauyi, ni ne uwa, ni ne uba. Kar ki damu da komai. Kin ji ko? Kar ki damu, ai ɗan kowa ne. Shi ma da yake wannan zance yaranta ke damu shi, ɗan kowa ne, kar ki damu.
Assalamu alaikum. Umma.
Sannu da hutawa.
Ka dawo?
Na dawo.
Sannu da dawo.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kai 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 kai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Har kin gama?
Ban gama ba. Na dai sa sauran ne. Sai na ce idan yayi sai in kwashe, sai na zo.
To shikenan.
Hajiya Hafsat.
Malam Mustapha kenan, yau ne ce kuma Hajiya?
To wannan irin kwalliya naki jambaki da sassafe haka?
To na gode.
Wannan zola, ina ruwanka da ita da wannan kwalliya da ta yi? Ni ma mu rigima dai?
To kamshin abinci nake ji kamar zai yana ƙonewa dai.
Bari in je in duba.
Wannan tsokana ne ko ne?
Wato Umma ko? Me zai hana yarinyar nan ba za mu ɗauke ta mu je da ita gurin iyayenta ba? In ya so sai a nemi aure tsakanina da ita, tunda Umma tana da hankali.
Na gaya maka ka daina min magana cewa mai da ita gidan iyayenta. Wai kai har yanzu fa baka da wayo. Idan na mai da ita gidan iyayen nata, kai kana da kuɗin da zaka biya ni ne? Kuɗin da na kashe mata.
Ke komai kuɗi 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 kuɗi. Yanzu misali idan muka je wurin iyayenta, ko da ba su yarda na aure ta ba, kin ga ai Allah zai baki lada, ko da riƙe ta suka yi, Allah zai baki ladan kuɗin da kika kashe.
Ladan na wannan daban. In na aurar da ita gurin wani in sake samun kuɗi kuma in sake samun lada. Kaga lada da abubuwa da yawa kenan, ga lada ga kuɗi. Sannan kawai ka ci wani ina raba ka da irin wannan maganganun, kana iko sai ran da na fasa
Salamu alaikum. Na gama.
Yawwa Hafsa, zo zauna. Ke ma ai da ke. Ai zauna zauna Hafsa, Hafsa.
Jama'a, taimaka mu! Jama'a! Jama'a!
Hajiya, kwantar da hankali. Wannan suman ma da kuka ta samu ba kuma ba ne ya jawo mata, irin lokacin da accident ɗin zai faru ta samu firgici da rudewa. Amma ban da wannan kukujewar kika gani a jikinta, ba wata matsala.
To dakta, mutane ne kawai sai su yi ta shaye-shaye suna bin cikin gari inda jama'a suke. Eh, sabilillahi.
Hajiya, ba abin da na sha ne. Allah ne ya kaddaro wannan al'amari.
Haka kuke yi. Ku dinga ku je kuna abin da bai dace ba, an jima can ku dinga ce wai Allah ne ya kaddaro. Allah ne ya kaddaro a ina? Kawai ka tashi kawai ka je ka buge ta, ka ɗauki mota kana bin gari fa da gudu kamar wanda zai tashi sama, sannan ka buge ta ka ce wai Allah ne ya kaddaro.
Ka Allah ya koya.
Umma, ina ganin kawai idan Allah ya bata lafiya gaskiya sai an yi bincike.
Bincike me za a yi? Dan uwanta ne kai ko? Likita, na ajiye isasshen kuɗi a nan, duk abin da za a yi mata samu wannan bawa Allah ta samu lafiya ta samu. Ba na jin komai. Duk abin da za a zo da ƙananan maganganu ba na son.
To ai ba maganar kuɗi ake ba, yanzu maganar lafiyar ta ake yi.
Ba na son arena ne.
Idan baka biya kuɗin ba, ai mu za mu biya kuɗin lafiyar ta.
Ba na son raini.
Ba a rena ka ba, ai ka rena mu. Ka rena mu ai.
A ba mu ya ta zo na
Mu to in ba so kake ka rena ko me kake nufi? Mara mutunci ko ka zo nan ne kai ba mutane rashin
Kun ɗauko matakan raina din ne, ni ko ba nan ta daure ta.
Ta inda ka kullo kenan?
Kwantar da hankali Hajiya, ki yi haƙuri. Ku dai ku fatan Allah ba ta lafiya. Allah ya sauwaƙe.
Sai so bike mai ya zo nan yana gaya mu wani maganar banza.
Kwantar da hankali. Insha Allah yanzu zan turo da nasu ta zo ta duba ta. Za ta kawo mata magunguna ta zo kuma ta mata allurori.
Likita, mun san cewa Allah ne ya kaddara wannan abu ya faru da ita. Ko a ina take hakan zai biyo ta kuma ya faru da ita. Amma muna neman goyon bayanka da ku ba mu kyakkyawan kulawa da Allah.
Wannan aikin mu ne. Aikin mu ne wannan. Ai jihadi muka sa a gaba, insha Allah ku taimaka. Ku yi haƙuri Hajiya.
To likita, muna jira.
To madalla.
Sannu.
Ina Hajjan take?
Ta je sallah.
Allah sarki. Bismillah. Ya jiki? Jiki ai yayi kyau, gashi na har kina shan koko.
Alhamdulillah. Sai dai kuma wallahi ban gane ka ba.
Sunana Awal. Kuma ko da yake Allah cikin ikonsa ni ne na buge ki da mota. Kuma al'amarin ya kasance ne ba da tsautsayi ba sai rashin gani lokacin da kike nema ki tsallaka titi. Na san ranki za ki ji wani iri, amma ki haƙuri. Muƙaddari ne daga Ubangiji. Ni ko ke babu yadda za a yi wani ya iya tsaida al'amarin. Ina fata kuma za ki yafe ki haƙuri ganin cewa ga shi ban san me a gaban ki ba, wani abubuwa ne an zo an kwantar da ke a asibiti kina jinya. Da fatan za ki yafe.
Allah ya tsare na gaba, Allah ya ƙara kiyaye.
Na gode matuƙa kuma gaskiya na ji daɗi. To, bayan wannan gaskiya akwai wani babban al'amari da yake bayan duk waɗannan abubuwa sun kasance an yi gararan zuwa asibiti da abubuwa. Na tafi gida ƙirjina da nauyi. Ba wani abu ne ko a ciki in ban da tsabar so da ƙauna ta ke. Inda iko da dama ina so har suna da ciki. Gaskiya ina son ki da aure. Amma idan har kin amince kuma kin karɓi abin da na zo da shi.
Ubangiji Allah ya tabbatar mana da mafi alkhairi.
Gaskiya ina son ki matuƙa.
Sannu.
Alaikum salam.
Sannu.
Ya ƙara bismillah.
A na gode wallahi, ka zauna.
A haka?
Wallahi ka zauna. Allah ba komai.
Ya yi kyau.
Ga jiki alhamdulillah, yanzu jiki yayi kyau.
Ni zan koma ofis ɗin. Ko ba nawa ta aka ƙara mata ne?
10.
10? Dama tana da buƙatar ruwan Ni zan koma ofis ɗin.
Wallahi. To har za ka wuce?
Eh, zan wuce Hajiya.
Kai da gida.
Bara ai.
Hada ɗawainiya kuma dai. An gode. Allah saka da alheri.
20,000 ki ƙara akan wancan 50 ɗin.
To, an gode. Allah saka da alheri. Wannan ɗawainiya an yi yawa.
A Babu komai.
To an gode.
Babu komai.
Allah saka da alheri.
Yawa.
Ya jikin dai? Da sauƙi. Sannu.
Nawa ajiye?
Ba komai, na ajiye ki. Ga ɗin dai kam. Ai ba magana ki ajiye. Sannu. Kin sha kurfan?
Hajiya.
Rabe.
Bismillah, ina wuni?
Lafiya kalau.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Ya jama'an gidan nan?
A duk lafiya lau wallahi. Dawa biwa ne na ji ya jikin nata.
A cikin nafsa ai ciki kuma ai ya warke, ba wani ciwo ai.
Ka zo komai.
Wato abin da ya sa na ce a kira ka. Hafsa ta gaya min wani bayani. Shi ne na ce to idan zancen da gaske ne, to ai kana iya turo magabata. In ya so sai a zo a yi magana auren, ba wani abu a ciki, ai ba zai gagara ba.
To gaskiya ne, duk bayanin da ta yi miki dai hakan yake. Kuma na ji daɗi matuƙa ƙwarai da gaske da wannan karamci. Domin duk wanda ya ɗau mutum ya baka masoyinka ne. Ba abin da zan ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Ni kuma Allah ya taya ni riƙe amana. Zan yi ƙoƙari na ga cewar na sanar da iyayena abin da ake ciki domin su zo a tattauna. Insha Allah. Su Hajiya ma suna mata sannu.
To na gode.
Ni zan koma. Eh, zan koma. Eh, akwai daman saƙo da nake so, ɗan kuɗaɗe da dama nake so.
Ina iya zuwa ma ni da kaina na ansa ai.
Eh to bismillah.
Ba sai na ce ba, ke da kanki ki yarda da ni ba ne?
To shikenan.
Ha me?
Sai an jima.
To masha Allah.
Godiya nake.
Haba da Allah. To ai baka sani ba. Da shirin da muka yi ni ina nufin sai na ɗan lokaci na ci amarci na tukunna, sannan duk abin da zai faru sai faru. Ba ka da dama kai ma. Wallahi. A dai ɗan yaji ne dai ko ba haka ba. Suna ɗan waje da aiki. Eh? Amarya ce ta ce sai an yi sati 2 tukuna duk abin da ya kamata a yi sai a
Me haka? Wa ya gaya muku me ake gaya mu abokan eh? Wannan ai sirri na ne da ni da kai ko?
Labaran ne ai. Yawwa. Ina zuwa. Abin da na manta a ciki.
A ɗaki?
Eh. Sweetheart. Zo nan zan ɗan nuna miki wani abu a ɗaki.
To ai na gano ka.
Da gaske nake wallahi.
Yanzu ɗakin da ke.
Eh, zo.
Dama Umma, ba wai wata magana ba ne zan gaya miki. Dan da ni na yanke wa zuciyata cewa ma ba zan yi magana a kai ba, amma daga baya sai na yi tunani na ga hakan ya dace. Maganan auren yarinyar nan da kika bayar ne Umma, gaskiya ba daidai ba ne.
Na gaya maka, ka fita daga cikin maganan nan. Ba ruwanka fa. Wai shin me yasa kake son ka cusa kanka cikin wannan al'amari ne?
To Umma, ni ba wai haka ba ne, ni dama kawai in sauke ka'idar da Allah ya ɗaura ni a kaina. Misali yanzu Umma, a ce ‘yarki ce ta fita daga hannunki ta shiga hannun wasu, a ce sun ba da ita aure, sai daga baya ki sani Umma, ya za ki ji?
Kai! Na ce maka ka fita daga cikin wannan maganan, ka ki ko? Ba ka ji ne? Ina ruwanka? Kullum ka dame ni da wannan magana, na ce ka bar maganar nan, ba ruwanka ciki. To shikenan, kar ka bar zancen.
Ni dama a matsayina na ɗa namiji ne da na yi tunani da hankalina na ga bai dace ba haka gaskiya.
A matsayinka na mene?
Ɗa namiji.
Ina ruwanka? To bari in gaya maka. Wallahi, wallahi ka ji na rantse? Idan baka fita daga idona daga cikin wannan al'amari ba, wallahi zan maka mummunan kalami. Wai ma in tambaye ka, da ni da kai waye gaba ne? Ni da kai waye gaba? Kai ne gaba da ni koko ni ne gaba da kai? Kana hauka ne? Ci mun wani maganar banza, maganar wofi. Kai ka isa da ni da kai waye gaba da wani? Dan na sake maka fuska shi ne har kana da damar ka zo kana gaya min maganar banzan da ranka yake so.
Amma ni namiji ne ba, ni namiji ne. Akwai abin da zan miki ne ina so zan fita.
Tashi ka bani wuri, namiji ne kai. Na hauka ne ina magana ka dinga gaya min wani kai namiji. Salamu alaikum.
Hajiya. Sannu da zuwa.
Wai mun a hankali, kin san jikin tsufa ba ƙarfi sosai. Ni kin san ku jikin yara, bismillahi Allah. Kalli haka kin yi kiba.
To, wanda abin Hajiya ni kaɗai hankali na kwance, ai dole ne in kiba.
Gidan naku ba kowa ne?
A'a, ni kaɗai ce ba kowa.
Da sun fita. To dama tunda dai sun fita, so abin da ya kawo ni. Kin ga ki gaya wa mijinki ya baki kuɗi. In dinga miki fatauci ana siyo miki lesuna da sarƙoƙi kina saidawa. Kin gane ai. Kin ga unguwan yan boko ne, ke ma za ki samu. Kin ga kin huta. Shi yasa na ce bari na zo na gaya miki.
Kai, Hajiya kenan. To ai kamar kin san me wannan maganar da shi. Na same shi na ce mai zama haka ba daɗi. Ya ce zai bani kuɗi in tafi in saro ƴan atamfofi dai da abin da baka rasa ba. Kin ga ina sarowa sai in zo in kawo miki kenan ko?
Eh.
Yawwa to.
Kai, Amma dai na ji daɗi. Dama kin san ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Ca nake kwakwalwar taki ta rufe ni, shi sa na ce bara na zo na tuna miki. Tunda har ya ce zai miki, to me ya rage? Ai an gode Allah. Kin ga kika saro ko baki bani ba ma kya saida da kanki, tunda ga ƴan boko nan kusa da ke. Ni kin ga ba wai sai na miki talla ba. Dama so ne dai ke ma ki samu.
Ni dai kan in cika ki da surutu. Bari in je in kawo miki nama ne fa. Dan abincin nan ban gama ba, sai dai in kika ci naman na dafa miki shi ko?
Ba komai, ki kama nama, kin san na kwana biyu ma ni ban ci nama.
A nama kuma? Ni garin yaya?
To ka samu a ɗan mai da mugun yawo.
$10,000 ma.
Shi kenan. Ci ai ko hakan zan yi.
Malam, lafiya? Ko kin san shi ne?
Ina na san shi, ina zan san shi.
To irin wannan kallo na masifa haka? Zina da ido? Kaga bala'i.
To.
Allah ya kama lokaci.
Wataƙila kai ne ɗan gari, wataƙila kai ya sani. Ni mamaki ma yake
Ina zan san shi? Wataƙila kuma bai da hankali. Kin san irin akwai mahaukatan da aka gan su ƙiƙam. Eh to, amma akwai matsala tana tare da su, ba su da lafiya.
Anya wannan ba uwani bace kuwa? Wannan uwani ce.
Uwani? Uwani? A sai dama za ki da uwani? Ah, to shigo mu uwani, shigo daga ciki.
Da Allah, da Allah, da ta ni ba shi ya kawo ni ba. Zuwa ne ka rubuta min takarda saki uku in kama kaina in wuce. Ka fahimce ni? To.
Haba uwani. Wani saki kuma uwani, ki haƙuri mana. Tunda kin dawo. Kin ji? Ki haƙuri ki shigo kawai. Uwani.
Baka ji abin da nake gaya maka ba ko? Ka rubuta min takarda saki uku ka bani in kama kaina in wuce. Kana ji na? To shikenan.
An ƙi a sake ki. Saboda ina son ki na aure ki. Don haka ban ga abin da zai sa in sake ki ba, ki haƙuri kawai. Tunda kin dawo ki haƙuri ki shigo, ki shigo kai uwani. Kin ji? Kai! An ƙi a sake ki. An ƙi a sake ki. Ba za a sake kin ba. Ba za a sake kin ba.
Wace ce? Ba za a Wace ce?
Ka ji wai a sake ta. Wani.
Ai ko mafarkinka ya kusan zama gaskiya, domin kuwa yau na ga uwa. Amma fa sai dai fa uwanin da na gani fa ta riga ta canza. Dan ta yi kyau komanta irin na 'yan birni, kuma tare da wani na gansu suna tafiya.
Wani?
Kwarai kuwa.
Yakubu, wani ka gani?
Wallahi da gaske nake, Abdullahi. Amma fa ba lalle ba ne ya zama ita ce. Kai. Amma fa ina duk da dai ta yi kyau fa ina ganin kamar ita ce.
Kai, lalle. Kai dai abu ba za ka ci sa'a ba. Ɗan iska, shege. Na gode, na gode. Shege ɗan iska, ina ji alini ne yake baka sha'awa ko to karewa ya su aka haka. Ko jan okeke, haka za ka kare shege. Ji mana. Ji mana malam. Ji mana. Na za ka je ne? Karɓi wannan.
Ka bari.
A'a, karɓa mana.
A ka bari.
To, ya kake tafiya, ina za ka je? Malam, ina za ka je?
Wallahi kaina ban san inda zan je ba.
Baƙo ne kai? Kuma baka san inda kake nema ba ko wani abu?
Eh, mata ta zo nema ko ban san inda take ba birni.
To, shi ne sai rage ma ko. To. Matar taka a nan kuwa area take?
A ƙauye take.
A'a, kuma baka san takamaiman
Na shigo neman ta ne birni ko ban san inda take ba. Amma na san dai tana birni.
To mu ƙarasa dai motar. Idan da wani taimako da zan iya ma sai mu baka ko? Eh, kai amma fa na gode fa.
Ba wani abu.
Ya sunan malamin?
Abdullahi.
Abdullahi? Ya yi kyau.
Shigo mana. Barka da nan gidana ne. Ƙoƙarin da kai min ba zan taɓa manta ba, saboda yau da na ce na rasa wannan jikar da ban san abin da zai faru ba. Je ga wuri can ka je ka zauna. Ya suna ka ce? Abdullahi ko? Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Haka dawo?
Wallahi na dawo.
Yau haka dawo da wuri haka?
Wallahi. Tare muke ma da wani bako na yana nan a falo. Ki ce masa ina zuwa, bari na shiga ban ɗaki.
Ɗauke da shi. Salamu alaikum. Am kana ji? Ya zagaya ya ce in gaya maka yana zuwa yanzu, kaɗan jira shi don Allah yana zuwa.
Wani.
Me haka?
Ba ki gane ni ba ne?
Kai da Allah ba na son haka.
Wani, ni ne mijinki Abdullahi.
Awwalu! Da Allah bari ba na so. Awwalu!
Wani Awwalu kuma?
Me haka? Ka bari ba na so na gaya maka. Na gane ka ina na san ka. Awwalu!
Ki gane ni ba ne?
Da, kai, me yake faruwa?
Yau, ita ce matata da nake faɗa maka cewa na zo nema birni.
Yau ga ta ikon Allah.
Ita ce nake baka labari, matata da na zo nema birni, ita ce nake baka labari.
Matata?
A'a, matata dai.
Kai tsaya da Allah.
Wani kimar bayani.
Tsaya tukuna, wani bayani za ta yi min?
Ita ce matata da nake baka labari, sanadiyar shigowa na birni kenan, ita ce
Ya za a yi na kaka cikin gida? Matata ce fa wannan fa. Matata ce.
Wani, ki masa bayani mana.
Me zan masa? Bayani me?
Wani bayani za ta yi min?
Wani, kar ku mai da ni mahaukaci mana.
Baka da shi mana, ai baka da shi. Sai ba ka tambaye ta, kaka da Allah je Mahaukaci ne kai, tabbata kuwa kai.
Kar ku mai da ni mahaukaci mana. Mai bayani
Ka da Allah mana.
Wani bayani zan masa?
Ni ba mijinki ba ne wani.
Ba ka da hankali.
Ka ga ikon Allah. Hai, wannan rashin kunya. Kai, da Allah je kauce.
Ni ba da bayani ne.
Matata ce da wanda nake baka
Zan ɓata ma rai fa, wallahi zan ɓata ma rai.
Wani. Wani ki zo.
Ƙwace hulan.
Wani.
Kai.
Wani.
Ina ta ƙasar da
Ban san inda ya ajiye kansa ba. Ban sani ba.
Ba matarsa ba ce.
Jummai.
Me ya faru?
Ga ki haka ko daɗin ci babu. Kin zo kin tsaya min aka. To bari in tashi ki ga tsayi na tukuna take ji daɗin yi min renin.
To an gani.
Haka kika ce?
Kwarai, ƙwarai.
So abin da nake so na gaya miki Jummai. Ki fito min da yata.
Bari in gaya maka. Duk wannan kauce-kaucen da kake yi, wallahi ba zai fitar da kai. Ƴata da ka je ka ɗauka, ka je ka kai ta inda ba ta so, wallahi ka fito min da ƴata. Wannan duk ba zai maka ba.
Oh, ta nan kuma kika bullo? To wallahi gaya miki nake wannan duk wannan shirye-shiryen naki wallahi ba zan ɗauke shi ba. Gaya miki nake yi, ki fito min da yata, in ba haka ba wallahi tallahi zan yi kasa kasa da ke Jummai. Gaya miki nake yi, ba zan yarda da wannan magana abin da ake ba. Gaya wallahi ki fito min da yata, in ba haka ba kuma kya ga yadda zan miki Jummai.
Ka san dai ba zan ɗauki yarinya nan mai da ita ciki ba ko?
Gaya miki nake.
Ka sani ko?
In ba haka
Duk wannan kauce-kaucen da kake ba fa zai maka ba fa. Wallahi duk inda ka kai min yarinya ta ka fito min da ita.
Za ki gani Jummai.
Za mu gani da ni da kai. Ji.
Gaskiya ya kamata ka zo ka fita ka je gidan su uwa ne.
Ai ga uwa nan ta zo. Ga ni na so ku fito min da ƴata. Duk inda kuka kai min ita, wallahi ku fito da ita. In
Ba haka ba za ku gamu da wulaƙanci.
Ba sallama. Ina wuni?
Ba shi ya kani ba. Wallahi ba shi ya kani ba. Ƴata ta kawo ni. Ku fito min da ita. Na gaya muku, in ba haka ba duk abin da kuke nema za ku samu da ni.
Ki kwantar da hankalinki, Jummai. Yanzu maganan da muke yi da Furera kenan akan wannan matsala da ta faɗo mana. Amma ki haƙuri, kowa nan hankalin shi a tashi yake, don Allah, don Allah.
Au, sai yanzu ne ma ya kamata ka je ka gaya mishi, wato mu da muka ji labari, ku zo ku gaya mana har gida ba ku faɗa ba, sai da muka ji labari da ba dan na zo ɗin ba ma shine yanzu nan ka gani har da cewa ne zan je in samu malam, to je ka same shi. Akan wani dalili?
Haba Jummai. Da bakinki kike faɗin irin wannan munanan kalaman? To ai da uwani da Abdullahi duk ƴaƴana ne.
Kin bambanta?
Ban bambanta ba. Ban bambanta.
Me yasa Abdullahi bai ɓace ba sai ƴata?
Tunda uwani ta bar gidan nan, gaba ɗaya komai na gidan nan ya tsaya. Ba mu da kwanciyar hankali, ko abinci ba mu iya ci a cikin gidan nan.
Ai baki san ma wani abu ba. Shi kanshi Abdullahi ai ba zama haka kawai ba. Yana nan ya shiga wannan kwararo, ya shiga wannan lungu domin Allah ya bayyana uwani ya dawo da ita gida. Ba da sarran ma akan uwa da ta ɓace ba. Amma don Allah, don Annabi, mu yi haƙuri, mu yi ta addu'a har Allah ya bayyana uwani, don Allah.
Ba za a haƙura ba, ba za a haƙura ba. Haƙuri na ɗaya yanzu in ga uwani, in na ganta shi ke. Auren nan na mutunci fa aka yi shi. An yi shi a mutunce, na ɗauko yarinya na an kawo muku, amma kuka min wulaƙanci. Yarinya ma in gari in ba da ba din garin da mayu ba, ya za a ce yarinya daga kawo ta? Me ko a bari ma gari ya waye a ɗan duba ta a ga ɗan dimimin da take da shi a ji daɗin cinyewa, sai daga zuwanta da daddare sai a cinye ta? To wallahi hirɗin ku da ƴata ku fito da ita.
Jummai, ba a cinye ta ba. Ba a cinye ta ba kuma ba za a cinye ta ba. Ba a cinye ta ba, uwani ba a cinye ta ba kuma ba za a cinye ta.
Abin da nake so da ke, Jummai.
Yawwa.
Jummai, ke ba abokiyar magana ta. Malam Shehu shine abokin magana. Amma tun da haka ne, don Allah in kin koma gida, ki gaya ma Malam Shehu zan zo gida in same shi mu tattauna akan wannan matsala, don Allah. Ki yi haƙuri, ba ni ba zan tsaya in dinga irin wannan maganganun da ke ba. Furera, ni wannan abincin a ajiye, in na dawo na ci. Don Allah. Yawwa.
Ai baka ga ka cin abinci ba, sai ka fito min da ƴata. Jibi shi wani sumi sumi da shi.
Allah dai huce.
Ba zan huce ba fa sai na ga ƴata.
Insha Allah.
Wallahi ba zan huce ba sai na ga ƴata.
Insha Allah.
Eh, ina ji da ita a ce za a ɗauka a cinye ta.
Ina, ba za ta ciwu ba.
To ni dai na gaya muku, na kuma ƙara gaya muku. Wallahi ku fito min da ƴata. In ba haka ba sai na wulaƙanta ku. Me yasa ba su ɓata tare ba? Na gaya muku.
Kai, wai kai me baka da hankali ne? Eh? Me na gaya ma? Kwakwalwar jaki ce da kai? Eh? Baka da hankali ne?
Malam Audu, wani matata ce, ka bani matata in tafi. Idan baka so ina zuwa maka gidanka.
In baka matarka kamar ya? Ban gaya maka ba, wannan ba matarka bace, matata ce, sunanta Hafsa, ba uwani ba. Eh? Baka jin abin da nake gaya ma? Eh? Wace irin ƙwaƙwalwa ce da kai, ko kwakwalwar jaki ce da kai? Eh?
Gaskiya ni Aradu sai ka bani matata.
Aradu? To ka bari ko tsawa ce ina zuwa.
Na kulle ko ina da ko ina. Na rashin hankali. Na kulle ko ina da ko ina, duk ƙofofin na sa makullai. Ina rashin hankali har ina haka.
Ni fa ina ganin mutumin nan ba fa da hankali fa. Ina ga ya fara fahaukacewa ne.
To idan ba shi da hankali a kansa aka fara? Kowa ma in ya ga dama ai mahaukaci ne. Zan nuna mai kuma hauka. Wallahi idan ya sake sake dawowa sai na ragargaza mai kafafuwa da bindigan nan. Wallahi.
To, wataƙila irin banzayen mutane masu leƙen sirrin gidan mutane, ko ba haka ba? Kaga daga baya sai ya je ya kira ƴan uwan shi zo su yi fashi kenan ko?
To, idan ma haka ne ni na shirya musu ɗaya bayan ɗaya duk su zo. Idan kuma wani sabon salo aka fito da shi na kwartanci ake so a fara ta kaina, to zan gani.
Duniya ce dai, idan mutum bai mutu ba ya gani ya ji. Allah dai ya kare mu.
Amin.
Allah ya kare mu. Sannu.
Amma fa kin yi kyau fa.
Na gode.
Ina jin baccin yamman nan da kika yi ne.
Ko?
Allah.
Yayi daidai, ni bindigar nan ne ba na son idan ka ganin ta kusa da ni.
Saboda me? Saboda kina gudun kirarinta?
Ƙwarai kuwa.
Ai babu wani abu. Ko ai ban nan. Bari an ɗauke dai wannan ɗin tukunna in matsar da ita gefe. Ga abar taki nan ba ki ɗauka ba.
Jira nake da aka latsa sai in latsa ne.
A'a, ga abarki, ai kin san na fi son ayaba.
To. Ni da kake ta nuni ne a cikin haka.
Ba wannan biki dai kin cika ruwa bakin ki.
Allah tashi.
In tashi. Haba.
Allah.
To. Saboda me?
To. Allah tashi. Kana ji?
Ina jin ki.
Baka tambaye ni labarin bikin nan ba.
Ya aka ƙare?
Da muka tafi. Ina gaya maka gidan bikin nan, ka san Allah? Da ka je? Ba ƙaramin daɗin bikin nan za ka ji.
Gaskiya ne.
Allah.
Ina jin ki.
Ina ta baka labari ko? Ka ga yadda aka yi a wurin bikin nan?
Allah.
Wallahi da a ce kana wurin kai karan kanka sai abin ya burge ka.
Ai shi yasa na ga kina ta sauri sai kin je.
Ina koyi rawa.
Allah.
Allah kuwa.
Wa suka gayyato?
Wannan ɗin nan shaga muni.
Shegen kenan.
Wallahi shi suka ɗauko, ya iya kiɗi.
A ai na san za ku gwangwaje.
A'a, an yi rawa.
Ina ganin abubuwan nan dole ne sa a yi maganin su.
Ba komai.
Magunan nan wataƙila ni zan kawo.
Allah.
Allah.
Aure na akanta ba laifin tsaye ba na zaune, kin ka guje ni ban sake ki ba. Wai shin me ke faruwa ne? Matata ba ta kace ba, hankalin ka bai jikinka, na ga alama ba kai ba ne ba.
Ni da kai babu alaƙa, kar ka haɗa ni da mai gidana.